نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da warhaka, barkanmu kuma da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa mai saurare damar aiko da tambayoyinsa ta lambobin wayar da muka bayar, don warware masa abubuwan da suka shige masa duhu a cikin addinin Musulunci na kowane fanni, musamman fannin ibada da zamantakewar mu. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa waɗannan tambayoyi da ba da fatawa. Da fatan Allah ya ba mu dacewa, amin. Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasa ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma ni Umar Sani Ƙofar Na Isa Kano da zan karanto tambayoyin da mai sauraro ya aiko da su. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Alama ta 77 daga cikin alamomin tashin alkiyama shine bayyana alfasha da kuma yin ta a fili. Da can masu aikata laifuffuka kunya takan sa su ɓoye su yi laifin a ɓoye ba wanda ya gani. Amma in ta kai laifi ya zamo tun ana ɓoye shi har ya zama an bayyana shi. Dama malamai suka ce matakan tabbatar saɓo a tsakanin al'umma guda biyar ne. Na farko, idan malamai ba sa wa'azi, ko wa'azi ya ƙaranci, domin wa'azi shi ke kare mutane daga faɗawa cikin kafirci da halaka. Matuƙar za a gaya wa mutane kaza yana da kyau, kaza ba shi da kyau, har su saba da jin cewa kaza mai kyau ne, kuma in an yi shi ana yaba wa mutum. Kaza ba shi da kyau, in mutum ya yi ana ƙaurace masa, ana tur da shi, ana Allah wadansa, ana ƙyamarsa, to wannan zai sa abubuwan kirki su yaɗu kuma abubuwan banza su mutu su rasu a tsakanin al'umma. Abu na biyu, idan wato ba a wa'azi sai mutane su dinga sha'awar saɓo. Sha'awa ita ce matakin farko. Idan sha'awar ta kai inda ta kai, to sai aikatawa. Idan aikatawa ta faru, to sai maimaitawa. Idan maimaitawa ta faru, to sai sabawa. Ana ta maimaita abu sai a saba da shi. To idan aka saba da abu sai kuma bayyana shi. Idan aka bayyana shi kuma sai ɗaure masa gindi da kuma wato ba shi goyon baya da kuma kafa ƙungiyoyin da za su kare wannan saɓo ɗin da kuma faɗa da masu faɗa da shi. To da al'amari ya kai haka, to abin da zai biyo baya shine sai Allah ya halakar da jama'a, domin abin kuma ya kai inda ya kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi wanda aka rawaito daga Abi Hurairah, alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an wayi gari a bayan ƙasa ba wanda yake da wata buƙata a wajen Allah, wato komai na Allah an ajiye shi an shiga neman duniya wurjanjan. Har sai an wayi gari an samu mace da rana kuma a fili ana saduwa da ita akan hanya, kuma jama'a na wucewa babu mai cewa dan me ko me yasa kuke kaza, ko ku tashi, ko kaga mutanen banza, ko wa yasa ku haka, ko a kama su ko a kore su. Sabo zai zama akan hanya ake yin sa kuma ana gani ba mai hanawa. Hatta kai yanzu ba ma akan hanya ba ma, fim ake yi, wai shi blue film, wanda namiji ke saduwa da mace, mace ke neman ‘yar uwarta mace, namiji ke neman ɗan uwansa namiji, kuma a yi fim a suranta, a kuma shigo da fim ɗin ana siyarwa, jama'a suna siya suna kallo, kuma a wayi gari an buɗe site-site na masu luwaɗi da masu maɗigo da masu zina da masu neman kare ma, mace da kare ko namiji da karya, a yi fim a kuma sa a intanet, a kuma ba mutane dama su shiga suna downloading ko kuma su yi suna uploading suna yaɗawa. To duk wannan in ka gani, to alama alkiyama ce ta zo dab, shi yasa wannan saɓon yake yawa. Yana daga cikin tashi alkiyama a ɗauke ilimi, jahilci ya bayyana, a dinga shan giya, kuma alfasha ta yaɗu. An ce a wannan zamani da zina za ta zamo ana yin ta a fili, a kan titi, a gefen hanya, ana kallo, shine wanda yake da kirki a lokacin shine mai cewa da Allah ku ɗan zakuɗa, kun ga nan za mu wuce, ku ɗan zakuɗa sai ku yi abinku a gefe maimakon kun tare hanya. To wanda zai iya cewa mutane ba wai an kama ku ko kun yi laifi ko a danƙe su ko a yi musu a tire ko a kore su, a'a, Wanda zai ce su zakuɗa, to a lokacin kamar Abubakar yake da Umar, wato imaninsa ma ya kai kenan, amma kira shi wato cewa ya yi abin kirki. A wata ruwayan yake cewa zina za ta bayyana, mazaje za su yi ƙaranci, mata za su yi yawa. To idan ka ga waɗannan laifuffukan da da ake gudun me yi, ake ga wanda ya yi abin kunya hau suke hijira su ƙaurace wa ƙasashensu ko garuruwansu ko al'ummansu saboda sun yi abin kunya, kaga mutum ya gudu ya rasa inda zai sa kansa, wani dan baƙin ciki ma maimakon ya je ya tuba ma har kashe kansa yake saboda ya yi abin kunya. To amma yanzu an wayi gari masu abin kunyan nan, masu yin abin kunyan nan su ne kuma suke da daraja, su ake gani da mutunci. Amma daina ma jin kunyar abin kunya ɗin ma an share shi, ya zama shine kamar ma daidai, wanda baya yi ma shi ake tsangwama, ko shi ake kyara, ko shi ake gudu, ko shi ne ba abota da shi, ko shi ne baya jin daɗin rayuwa, ko ba a gayyata sa manyan tarurruka, ba a sa shi a gaba, ba a sa shi a kujerar gaba. Alama ta 78, karatun Alƙur'ani zai koma sai an biya ka, wato za a dinga tijara da Alƙur'ani. Alƙur'ani maimakon a karanta shi don neman lada zai zama hanyar neman kuɗi, hanyar neman abinci. Karatun Ƙur'anin ya zama hanyar neman kuɗi da neman abinci. An rawaito hadisi daga Imran bin Hussein ya wuce wani mutum yana karanta wa mutane Alƙur'ani. Bayan ya gama sai ya ce to a kawo lada. Sai Imran bin Hussein ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya karanta Alƙur'ani to ya roƙi Allah ta'ala da shi, kafin wasu mutane su zo suna karanta shi suna roƙon mutane. Man qara alqur'ana falyas'alillaha tabaraka wa ta'ala bihi, fa innahu sayaji'u qaumun yaqra'una alqur'ana yas'aluna an-nasa bihi. Yace wanda zai karanta alqur'ani to ya karanta Qur'ani ya roƙi Allah da alqur'anin. Wato in ya gama karatun Qur'ani ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya biya masa buƙatarsa sakamakon karatun da yayi. Kafin wasu mutane su zo suna karanta Alƙur'ani amma suna roƙon mutane su ba su wani abu sakamakon haka. Haka hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya same mu muna karanta Alƙur'ani. A cikinmu akwai Larabawan ƙauye, akwai ma waɗanda ba Laraba ba. Sai ce ku karanta Alƙur'ani, duk karatun mai gaskiya ne, daidai ne, mai kyau ne. Wasu mutane za su zo suna tsayar da Alƙur'ani kamar yadda ake tsayar da baka, suna gaggauta cin moriyarsa a duniya, ba sa jinkirtawa su ci moriyarsa a lahira. A ruwaito daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya same mu muna karanta Alƙur'ani. A cikinmu akwai Larabawan ƙauye, akwai kuma waɗanda ba Larabawa ba. Sai ce ku karanta shi, duk karatun mai kyau ne. Wasu mutane za su zo suna tsayar da Alƙur'ani kamar yadda ake tsaye da akushi, ma'ana suna inganta tilawa su gyara ta don su samu kuɗi, suna gaggauta cin moriyar Ƙur'anin a duniya, ba sa jinkirta cin moriyarsa a lahira. Alama ta 79 daga cikin alamomin tashin alƙiyama, za a yi wani zamani da mutane za su dinga ƙiba, za su zama ɓula-ɓula, za su zama narka-narka, tumbi zai wa mutane yawa, saboda cin kayan zaƙi da rashin motsa jiki da kuma damuwa da jiki fiye da damuwa da ruhi, da damuwa da duniya fiye da damuwa da lahira. Imran ɗan Hussein, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alherin al'ummata su ne ƙarni na da nake ciki, ma'ana wanda muka yi zamani da su, suka ganni na gansu, suka yi imani da ni, suka bi ni, suka kuma gasgata ni, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan masu bin su wanda suka koyi addini daga wurinsu, sannan masu bin su. To bayan su za a yi wasu mutane sukan zo su ba da shaida ba a nemi shaidar su ba, kuma sukan yi ha'inci ba a amince musu, suna ɗaukan alwashi da bakance amma ba sa cikawa, kuma za ka ga kitse da ƙiba sun zama ɓula-ɓula za a yi wannan zamanin. Kowa duba yanzu ga wannan, hatta wato rubuce-rubuce da ake ta yi da mai sauraron labarai zai ga ana magana akan cewa sama da mutum biliyan 2 a faɗin duniya ƙibarsu ta wuce gona da iri, akwai buƙatar su rage cin abinci, su rage shan AC, su rage zama, su dinga motsi, su dinga tafiya, su dinga kuma wato yin abubuwa da zai rage ƙiba daga gare su. Alama ta 80 da ta 81.
Bayyana wasu mutane da suke ba da shaida ba a nemi shaidarsu ba, da ko bayyana wasu mutane suna ɗaukan alwashi amma ba sa cikawa. Waɗannan alamomi guda biyu sun zo ne a hadisin da ya gabata cewa bayan sahabbai da masu bin su da gaskiya sun wuce a kashi na biyu ko na uku, a na huɗu za a samu wasu mutane za su zo suna yin shaida ba a nemi shaidarsu ba, kuma suna ha'inci ba sa riƙe amana, kuma suna ɗaukan alƙawura da bakance da alwashi, zan yi kaza, amma ƙarya suke, ba za su yi ba. Waɗannan siffofi guda biyu yana daga cikin abin da aka samu sakaci tsakanin al'umma, yin shaida bisa wani ba tare da ilimi ba ko ba tare da an neme ka ba, da yawan ɗaukan alƙawura ba tare da cikawa ba, wanda ke nuna addinin mutum ya yi sako-sako kuma imani ya yi rauni, kuma sannan da rashin girmama Allah ya yi ƙaranci a cikin zuciya. To mutuƙar mutum wannan ya zama ɗaya daga cikin sifarsa ko sifarsa guda biyun, to ko kuma kaga wannan abin ya zama ya yaɗu a tsakanin jama'a, ya zama sana'a, ana masa rijista, macuci, maha'inci, mayaudari, mazambaci, kuma ya je kamfani a masa rijista yana cutar jama'a, kuma yana da ɗaurin gindi na shari'a, yana da ɗaurin gindi na jami'an tsaro, ya yi ɓarna kuma kana kallo ya cuce ka, amma ba inda zaka je ka samu haƙƙinka, saboda ya riga inda zaka je neman haƙƙin ma can ma ɗin duk ɗaya ne. To kaga musifa ta kai inda ta kai musifa, alama alƙiyama ta tashi kenan ko ta kusa tashi. Alama ta 82, mai ƙarfi zai dinga cinye mara ƙarfi. Idan alƙiyama ta zo daf, kamar da zuwa hadisin Aisha, Allah ƙara mata yarda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo yana cewa, ya Aisha, mutanenki su ne za su riga zuwa gare ni, wato bayan na tafi lahira, to mutanenki, wato Larabawa kenan ko kuma Qurayshawa ko kuma na kusa da shi, su ne za su yi saurin gamuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna, da daga tsaye ya faɗi wannan magana. Sai na ce, ya Rasulallah, Allah ya sa na zama fansa gare ka. Ka shigo kana faɗar wata magana wacce ta zaburar da ni, ta tsoratar da ni, ta firgita ni. Sai ce menene? Ta ce ka ce mutane na su ne masu gaggawan haɗuwa da kai in ka koma ga Allah. Yace ƙwarai. Ta ce so saboda me? Sai ce mutuwa za ta dinga ɗiban su, mutuwa za ta dinga kamfatar su, mutuwa za ta dinga kai musu farmaki tana kwashe su. Ta ce to yaya sauran mutane za su kasance a wannan lokaci? Manya ne za su dinga cinye ƙanana, wanda waɗannan a kansu alƙiyama za ta tashi. Manyan fari za su dinga cinye ƙanana, masu iko za su dinga danne marasa iko, zalunci da cin hanci da rashawa da ɓarna zai yawa tsakanin al'umma.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي، قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي، زادي وزوادي هدي محمد نبينا.
Alama ta 83 daga cikin alamomin tashin alƙiyama ita ce rashin hukunci da abin da Allah ya saukar. Wannan Alƙur'ani malamai sun ce an saukar da shi saboda abubuwa daban-daban har guda bakwai. Na farko, a yi imani cewa Ƙur'ani maganar Allah ne, wannan da ke hannunmu ɗin nan mai Sura 114, mai aya 6,014, wannan Ƙur'anin babu ƙari, babu ragi, ba jirkitawa, magana Allah ce cif-cif a ciki. Mu yadda da wannan. Na biyu, mu yi ƙoƙari mu koyi yadda za mu karanta shi daidai ta hanyar sanin hukunce-hukuncen tajawidi da sifatul huruf da makharijul huruf. Sannan na uku, mu san fassararsa da ma'anarsa da abin da ya ƙunsa. Sannan na huɗu, mu yi aiki da shi a cikin harkokinmu na rayuwa da zamantakewanmu da al'adunmu da addininmu da ibadanmu da rayuwarmu da halayenmu, mu dinga kallon komai ta cikin Alƙur'ani. Sannan na biyar, dukkan labarin da Ƙur'ani ya faɗa mu yadda gaskiya ne, dukkan hukuncin da Allah ya yi Alƙur'ani mu yadda adalci ne. Sannan na shida, mu nemi kariya ta hanyar karanta Alƙur'ani, musamman wasu surori da ayoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falalar karanta su a wasu lokuta domin neman kariya da neman tsari. Sannan kuma na bakwai, mu Mu nemi magani da Alkur'ani. Akwai ayoyi da surori waɗanda ake karanta su ko ake karanta su akan ruwa a sha ko a yi kaza a lokuta daban-daban, kamar da malamai suka yi bayani, domin neman kariya da neman tsari daga wani abu da ya faru ko kuma wani magani da ake nema wanda ake nema Allah ya tsare. To ranar da aka wayi gari Alkur'ani baya yin waɗannan ayyukan nasa guda bakwai, ko musulmi sun aje Ƙur'ani ba su hukunci da shi, to abubuwa da yawa za su biyo baya marasa daɗi. Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana warware musulunci tufka-tufka, kamar da ake warware igiya. Duk sanda wato wannan ta warware ko ta tsinke, sai mutane su riƙe na gaba. Idan wannan kullun ya tsinke, sai jama'a su tsalle su cafki na gaba, wato yana tafiya na tsintsinkewa. Ice farkon abin da zai fara warwarewa ko ya fara kwancewa shine hukunci da Alƙur'ani. Za a wayi gari Ƙur'ani ba da shi ake hukunci ba. Sannan ƙarshen abin da mutane za su saki shine sallah. Za a riƙe sallah kankan, za a daɗe ana yin ta, ba za a sake ta da wuri ba. To ranar da aka wayi gari kaga an watsi da sallah, to komai ya gama taɓarɓarewa kenan, komai ya gama lalacewa, sai a jira tashin alkiyama. Alama ta 84, yawan Rumawa da ƙarancin Larabawa. Rumawa, an ce Rumawa ana nufin duk wani yanki da ya fito daga yankin Turawa da yankin Amerika da dukkan waɗannan mutane da suka fito daga wannan yanki, wanda su ne dai duniyar in an yi abin kirki suke, an yi abin tsiya su suke yi, su suke danna mai ƙarfi, suke cutar mai rauni, duk wata tsiya dai da wani abin kirki da za su yi daga wannan yankin nasu yake fitowa, kuma su suke kusan remote control ɗin duniya a hannunsu yake. To wannan abin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alƙiyama za ta tashi Rumawa su ne mafi yawan mutane, ba dan yawansu na adadi ba, saboda yawansu na ci gaba da yawansu na danna kowa, kowa sai ya koyi yarensu, sai ya koyi al'adarsu, kowa yana ga su ne masu daraja, zuwa ƙasashensu shine burgewa. Wanda ya je Turai ko Amerika ya dawo ya dinga fankama kenan, mun shiga Ingila mun fito, mun shiga Amerika mun shigo, wata muna Amerika wata muna Ingila, labarinsa kenan, wata muna Ingila wata muna Amerika, wata mun shiga wani hotel, wata mun sako. To da wannan zai dinga burgewa tsakanin abokai da ƴan uwa, ba wai ya je harami ya sako, ya shiga Maka ya fito, ya shiga ɗakin Allah ya yi ɗawafi ya yi sa'ayi. Waɗannan ba su ne labarai ba, labari shine ka je waɗannan gurare, tunda gurare ne da a bakka ka shiga gurin ma sai ka zama wani mutum na musamman. An ruwaito daga Al-Mustawrid al-Fihri yake cewa na ce Amr bin al-As, alƙiyama za ta tashi a lokacin Rumawa su ne mafi yawan mutane. Sai Amr bin al-As ya ce masa, ka fa lura da abin da kake faɗa. Sai ce, ina ce maka na ji manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Yace to idan ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka, to akwai ɗabi'o'i guda huɗu da waɗannan mutanen suke da su. Yace na farko, su ne mafi gaggawan mutane kai farmaki bayan wato sun kai farmaki, wato in sun gudu su suke fara dawowa, sun fi kowa naci a filin daga. Sannan ya ce na biyu, suna da wata al'ada, sun fi kowane mutane a duniya jan hankalin miskini da talaka da mai rauni. Ko in zaka ga mafi yawan gudunmawa da taimako da ake kawo na magunguna da kuɗaɗe da ayyukan tausayi da jin ƙai, zaka ga su suka fi yi. Sannan ice na uku, sun fi kowa juriya a lokacin da aka shiga wani irin fitintunu ko rigingimu. Wato da fitina ta zo ko wata annoba ta ɓarke a duniya, za ga sun fi kowa saurin gaggawan kawo taimako da ɗaukan mataki na sauri ganin an ga ƙarshen wannan abu, domin sun fi kowa son rayuwa, ba sa son abin da zai kawo musu cikas a rayuwarsu ta duniya. Wanda yasa da annoba ta ɓarke ko a tsakaninmu ne, su suke fara kawo mana gudunmawa, ba dan mu ba dan su, saboda idan wannan annoba ta gama da mu gurin su za ta yi, ko mu da muke shiga yankunan su kan mu je mu kai musu wannan, to ƙara su biyo ta inda muke su maganinta da su bari ta gama da mu ta je musu. Domin duniya ana ganin ta a matsayin gida ne ƙwaya ɗaya yanzu, ba wai unguwa unguwa ba ce, gida ne ƙwaya ɗaya kawai, kowa yana ciki. Da haka abin da ya shafi kowa a cikin gidan zai iya ɓarkewa saboda hanyoyin gaggawa da sauri da abubuwa suke yi su kai ko ina a duniya, kamar yadda muke gani idan annoba ta ɓarke, mutum ɗaya tak in ya shigo ƙasa sai zo ya yaɗa ta. Yace sannan abu na huɗu, su ne suka fi kowa ƙyamar zaluncin masu mulki, sun fi kowa saurin tawaye da rashin yadda in aka zalunce su. Kwanan nan aka samu wani ɗan sanda fari a wata jiha Amerika ya harba wani baƙin yaro.
Sakamakon wannan aka kwashe shekara ana yin shari'a, ƙarshe da aka wanke ɗan sandan nan, zanga-zanga aka fito tituna ana yi da baƙaƙen da fararen da ɗaga kwalaye da fitintunu da ƙona motocin 'yan sanda, tashin hankali wanda duk duniya ta ji ta kafafen yaɗa labarai akan mutum ɗaya, ko akan an taɓa wani ko an taɓa haƙƙin wani, sai kaga sun fito gaba ɗaya ƙasar an zabura ana neman haƙƙin wannan. To wannan yasa dole za su daɗe suna mallakar duniya, saboda sun riƙe wani abu da ake mallakar duniyar da shi wanda mu ya kamata a ce musulmi mun riƙe ba su ba. Wannan zai sa dole su ci gaba in ba wato an koma ga Allah ba, ba yadda za a yi a duniyance suna gabanmu, a ayyukan jin ƙai sun fi mu, kuma haka nan a saurin sanin haƙƙinsu da sanin damarsu sun fi mu duk waɗannan abubuwa ɗin, kuma tare da cewa mu musulmi ne, mu ya kamata a ce mun fi su waɗannan abubuwa ɗin. To amma mai neman duniya in ya ɗauki abu mai kyau sai duniya ta yi masa kyau. Kai da kake neman lahira da duniya, idan ka saki abin addininka, ka saki koyarwar musuluncinka, to sai a wuce ka, duk da ba za a wuce ka ba saboda ka yi imani da Allah da manzansa, to amma za ka ɗanɗana kuɗarka saboda baka bi ka'idar da Allah da manzansa suka sanya maka ba waɗanda ka yi imani da su. To wannan shi ma alama ce ta tashin alkiyama, in aka ga ci gaban wata al'umma ya mamaye mu, mu muna baya, mun zamo kawai kuran baya, sai dai mu bi wasu, babu mu da abin da za mu faɗa namu mallakar kanmu ko na kan kanmu.
Alhamdulillah, nan za mu dakata da wannan shirin tambaya mabuɗin ilimi, sai kuma a saurare mu a cikin shiri na gaba don jin sabon shirin. Ga masu sha'awar aiko da saƙonnin tambayoyinsu, ana iya rubuto mana akan lambobin waya 08060670429 ko 08036294881. To a madadin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya amsa tambayoyin da muka karanto masa daga masu sauraron mu, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai da ya ɗauki nauyin shirin. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sai hadimin shirin Idris Yahaya, Umar Sani Kofar Na'isa ke cewa bisalam.
بالذكر وآياته من رافع راياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، من سجد سجوده، من شاد شهوده، من وفى بعوده مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن حياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا.
نوره سطع في المدينة.